To ga shi wannan shiri gadan-gadan ana gabatar muku da shi mai suna Daga Kannywood. To ga jarumin mu dai kun san shi. Yawwa. Yanzu tambayar mu ta gaba da kai.
Na'am.
A garuruwan nan da ake zuwa ake harkar fim, wanne gari da wanne gari ne ka taɓa zuwa?
To, farko dai na je Abuja. Rukayya Dawayya ta kai mu Abuja. Ba Rukayya Dawayya ba ce, Yakubu Muhammad shi ya kai mu Abuja. Daga sannan Rukayya Dawayya tana cikin aikin nasa, sai ta yi handing over, ta karɓi artist ɗin gaba ɗaya a hannun Yakubu Muhammad. Sai ta kai mu Bauchi.
Daga nan.
Ba na mantawa mun yi wani aiki na a matar Iguda. Mun yi mata aiki. Eh, to sai kuma mun je a Katsina, wani guest house aka kai mu na wani soja. Ni dai ban san gidan waye ba. Sannan kuma mun je Okari, darakta a Murtala Turaki shi ne ya kai mu Okari, garin su ne, haifaffen ɗan can ne. Sannan kuma mun je Adamawa, mun je Yola, mun je Jimeta, mun je Numan, mun je Ngurore ne ko ina ne ne?
Gurere na Adamawa kenan.
Eh.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mun je Taraba, shi ne Okari ɗin. Mun je kuma Jalingo, shi ma na Taraba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Sannan kuma mun je Sokoto da marigayi Ahmad S. Nuhu. Eh. Sannan kuma mun je wato Sokoto da Zamfara, eh, shine muka je da Ahmed S. Nuhu.
Eh, marigayi kenan.
Yawwa.
Allah ya ji kansa da rahama.
gafarta masa. Sannan kuma mun je wato ainihin wannan gari, mun je Kaduna. Eh, sannan kuma mun je wato Niger State. Amma kusa da Abuja ne. Ina jin ko Minna ne ko ina ne ne?
Inda kuka je ɗin.
Eh, kusa da Abuja ne dai, amma Niger State ne. Sannan kuma mun je Nasarawa State. Cikin garin Lafiya. Eh, sannan kuma mun je wato ainihin waje haka. Mun je Niger, mun je Kamaru, mun je Chadi, mun je Ikara, Ghana kenan. Sai ina ne? To gashi nan dai abubuwan Da yawa.
Garuruwan dai ai da yawa. Gaskiya ne, wani ma aka je ka manta da ka je.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Banda local governments na nan Kano.
Da aka jajje, gaskiya ne. To yanzu misali nasarori da aka samu a sanadiyar harka ta wannan fim ɗin.
To gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Ba babban nasara irin masoya. Don mutum alfarma ce.
Gaskiya ne.
Maza da mata, babba da yaro sun nuna min ƙauna sanadiyar irin burge su da nake yi a harkar fim. Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce da mutane sai dai godiya. Ita ce babban nasara ta ga Allah da ya bani.
Gaskiya ne.
So sai kuma irin kyaututtuka, ɗan abin da ba za a rasa ba. Mutane masoya suna bani daidai gwargwado.
Gaskiya ne.
Eh, amma dai har yanzu ba wani babban Eh, Allah ya kawo ta.
Babban kake buƙata kenan. To me ka fi so a baka kyautarsa kai a karan kanka?
To, ka san abin da ka fi so a baka, sai dai in ce Allah ne masani.
Duk abin da aka ba kai dai.
Amma duk abin da ya zo gare ni, in dai akwai alkhairi a ciki, ina so.
Gaskiya ne.
Eh, daga kan mota, kuɗi, gida, duk ina so. Eh, dan ba zan ɓoye ba. Duk masoyina in har yana da halin da zai iya bani, to alhamdulillah, na gode, na gode.
Tun kan ya zo hannu ma kenan.
Ai, komai ya zo gare ka ko kuma zai zo, ka gode wa Allah.
Gaskiya.
A yadda ka samu kanka.
Gaskiya ne.
Eh, kuma babbar kyauta kana da rai da lafiya. Kuma ana yi da kai.
Ita ce babba. Ana yi, gaskiya ne.
Eh, ya fi ba a yi da kai.
Ana yi da kai yafi ba a yi da kai.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
To akwai wata tambaya da tashar Diza ta Hausa TV da jama'a suke ta tutturowa.
Na'am.
Sun ce akwai wani sin da kai a cikin shirin Daɗin Kowa wanda aka yi maka bulala saboda tsegumin da kai. Aka zo aka zane ka a fadar ko 'yan ƙato da gora aka ce ne?
Gaskiya.
Ko 'yan menene?
Gaskiya.
Aka kaka gaban tsohon soja aka zane ka.
To.
Wato wannan shin dukan gaske ne ko a'a ba dukan gaske ba ne?
Gaskiya mu a yanayin aikinmu na yanzu, abin da ake
Ya ba da emotion na gasken.
Yawwa, dan ni ko ka min kaɗan ba zai gamsar da ni ba. Zan ce kawai kai mun sosai yadda zan ji a jikina.
Gaskiya ne, ai aikin ake ba wasa ba.
Aiki ake yi kuma sana'a ce. Dan wanda zai mun din ya ɗan yi kaɗan, sai darakta ya ce a'a. Kuma daman already na ce wa darakta kar a tausayi na, kawai amin shine zan ba wa 'yan kallo abin da suke so. Gashi nan kuma kaga ana tambaya.
Gaskiya, sai da aka yi wannan tambayan ma.
Yawwa, to amma
Aka ji kana kwala ihu, duka ya shiga kenan.
Eh, to Ah, duka ya shiga, ya shiga sosai. Eh, sai dai masoya su zo su share min wannan dukan.
Dukan,
Eh, wannan zafin da na ɗan jira da ɗan da na ji.
Ko yaya ne ma dai.
Ya kamata a kawo gudunmawar da za ta share shi. A ji daɗi kuma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
To shin a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin Daɗin Kowa, role ɗin da aka baka ba kai ka zaɓa ba ma, har dai ka faɗa a baya ba kai ka zaɓa ba, cancanta ce da zaka iya nema yasa aka baka. Ko ba haka ba? To yanzu ka san ku 'yan fim ɗin nan ba ko kasafai ake gayyata ku waje kuke zuwa ba. Shin kai idan an gayyace ka waje, wajen ɗaurin aure ne? A'a, wajen birthday ne? A'a, kowanne taro ne an gayyace ka kana zuwa, ko ka kai baka cikin wannan layin?
Eh, to gaskiya taro ba wanda bana zuwa, sai dai in bani da lokaci. Idan lokaci ya zo da zan yi aiki na na sana'ata, to zan ba da uzuri in ce dan Allah a yi haƙuri.
Gaskiya ne. Saboda sana'ar ita ce gaba da kuma musamman aikin kan ka ɗauke shi da muhimmanci.
Amma kaman Juma'a, Asabar, Lahadi zan iya daurewa in zo in Allah ya yarda. Kuma yawanci kaman ɗaurin aure ai ba wani abu ba ne.
Sai a je.
Amma kaman in biki ne haka, dan wasu suna ɗan yadda suka sani ina ɗan yin entertainment, to suna kira na.
Eh, dama kana entertainment a wajen biki wanda zaka nishaɗantar da mutane a yi dariya.
Sosai ma.
Ko ba haka ba?
Ina yin wannan.
To duk ga mai sha'awar ɗaukar ka zai iya magana a tashar DZ Hausa TV, ya yo Gmail ya faɗi yadda abin zai kasance, kuma insha Allah za a ga ka dira wannan waje.
Kuma ku kun san yadda ake yi, tsari ake yi, ina ne za a je. Daga nan har wata ƙasar iya ɗauka ta in je biki domin a sallame ni.
Za a je. Gaskiya ne. Tunda duk sana'a ce dama.
Yawwa, duk sana'a ce. Yawanci ina ba da namba ta domin a neme ni, a kira ni domin a daidaita yadda za a yi.
Gaskiya ne.
Eh, nambar ita ce wannan, ita ce sahihiyar namba ta Wacce za a kira ni.
Wacce za a kira ka. Gaskiya ne.
Ko a yi min magana ta WhatsApp. In an ji an kira bata shiga ba.
Eh, sai a yi magana tunda da layin ake WhatsApp.
Yawwa, da shi ake WhatsApp.
Gaskiya ne.
Eh.
To shin misali yanzu ƙayyadewa ake a ce ga 100,000 kaza za a bayar, ko duk abin da Allah ya hore wa mutum zai iya bayarwa domin a je a taya shi farin ciki a wajen taron sa?
Na'am. Eh, wasu gaskiya ana ƙayyadewa. Wasu kuma abin da Allah ya hore musu ake karɓa.
Gaskiya ne.
A biya za a yi, tunda wasu ba iya ni kaɗai za a yi inviting ba. Za a iya cewa tuwo mana da wane ko wance. To kaga dole a biya.
Gaskiya ne, tunda ba kai kaɗai ba ne ba ma.
In kuma ni kaɗai ne, za a turo min daidai ma ta yassara abin da ya samu, wanda dai za a kyautata min yanda gobe an kira ni Zan je.
Ka ji daɗin sa. Za ka je da gudu.
Ko kuma bayan kwana 2 ko kuma bayan shekara 1 ko 2 zan kira waya in ce ya ba biki ne?
Ka ji daɗin zuwa kenan, gaskiya ne.
Ko kuwa? Yawwa.
Alamun shine ka ji daɗi, kuma na ji daɗin gari shine ba na saba ba. Ko ba haka ba?
Yawwa.
To yanzu wanne duk a industry gaba ɗaya wane ne amininka?
Amini na?
Abokinka, amininka.
To ni gaskiya kaf industry ina da aminai.
Da yawa da cutu kenan.
Ba amini ɗaya ba. Ina da aminai da yawa, kusan kowa nawa ne. Ni ba na faɗa da kowa, sai dai in Allah ya haɗa jini na da kai na ga baka da gaskiya, to zan fita daga sabgarka.
Gaskiya ne.
Amma in kai mai gaskiya ne da riƙon amana, zan riƙe ka hannu biyu, mu yi mu'amala tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
A tsira tare. Gaskiya ne wannan.
Eh, to ni haka nake, kowa nawa ne, ba na ware cewa ga wannan ne nawa, wannan na a'a, kowa nawa ne. Shi sa ba ni da standard company da zan tsaya in ce ai wai sai kamfani kaza, a'a, kowa ya kira ni zan yi aiki da shi. In gama aiki ya biya ni, in wata mu'amala ce ya kira ni mu je mu yi mu'amalar mu yi. Amma kowa ya kira ni Kowa ya inviting ina, zo ka raka ni guri kaza, a zo mu yi aiki kaza. Alhamdulillah, in dai a free nake.
Za ka ji.
Eh.
To na saƙo za ka tura ga masoyanku Nijar, kamar Chad, Ethiopia, London, duk duniya da ƙasa ta mu Najeriya?
Gaskiya ina ji da masoyanmu na ƙasashen waje.
Saboda kuna da su gaskiya kuma ana kallon ku.
Muna da su A WhatsApp muna chatting da su da yawa. Yawa, a WhatsApp muna chatting da su da yawa a ƙasashen waje, musamman Saudiya, Kamaru, Chadi, Niger, Ghana, Libya, duk ina da abokai wanda muke chatting da su. To gaskiya kamar idan na tsinci kaina a cikin group wani yayi
Ya sa ka.
Ya sa ni a ciki. In na ɗan leƙo da kaina na ce assalamu alaikum, sai ka ga ana ta yin comment, ana ta yin magana.
Magana ta jama'a.
Ah, yau Malam Tsalha ne a gidan nan. Ha, waya saka Malam Tsalha, waye waye, ana ta yin magana sosai. To gaskiya ina gode mutane sosai, ina gode masoyana. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, Allah bar mana soyayya.
Amin.
Allah ƙara haɗa kanmu.
Amin, amin.
Ina gode muku masoya, kuma a ci gaba da yi mana addu'a. Allah sa mu gama duniya lafiya.
Albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Duk wani kurakurai da za su zo mana, Allah kawar da su. Duk wani bala'i da zai zo mana, Allah kawar da shi.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah kawo mana albarka, Allah dafa mana mu ga haske, mu ga albarka da mu da ku gaba ɗaya.
Insha Allah.
Na gode muku masoya, maza da mata, babba da yaro, duk kowa na gode mar, kuma ina ƙaunar kowa, ba wanda na ware, kowa na wani.
Gaskiya ne, kowa naka ne.
Kowa na wani wallahi.
To mun gode sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga jingina ta ban girma.